Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce. Kashi na 9. Murmushi ta da gefen kumatu don ta san dama dole idan ya sha maganin na zai zo neman ta. Ta ce, "Sit please." Ba tare da jin komai bai zauna suka dan fara magana, har ya mata maganar aure. Ba ɓata lokaci ta amince masa. Sau daga wannan file ɗin ki shiga cikin documents ɗin. Bata gama rufe bakinta ba idan ta ya kai kan mijinta da ke zaune yana ta kyalkyale dariya shi da sakatariya. Shi ma ya ɗago ya kalle ta da murmushi. "Shatuna." Ta ce, "Habibi, what a surprise. What are you doing here?" Ya ce, "Gani nan dai har na yi gamo." Ta yi dariya ta ce, "Gamo kuma da menene?" Ba tare da ya ji ɗarba ya ce, "Matar aure." Dam, gaban Mami Aisha ya buga, firgici da tsoro suka bayyana a fuskarta. Ta zaro idanuwa tare da dafe ƙirji ta ce, "A ina?" Ya ce, "A nan, sakatariyar ki Sauda." Take firgici da tsoron fuskarta ya koma murmushi ta ce, "Ai Sauda na da kirki, Allah ya tabbatar da alkhairi." Wani shi'umin murmushi Sauda ta saki. Bayan wata ɗaya. Abu kamar wasa, yau ake ɗaura auren Alhaji Habib Lema da amaryarsa Sauda Ahmad. Zaitu da matarsa sun zo tun shekaran jiya. Manyan mutane daga wurare daban-daban sun hallara. Har yau ba wanda ya ɗaga kai ya ce don me Habib zai yi aure. Ba abin da ya damu kowa da bikin nan. Rafiq kuwa hadduna ya haɗa wa baban shi. Mu je zuwa. Zaman lafiya ake a gidan Alhaji Habib Lema. Har yau amarya Sauda na nan a matsayin sakatariyar Mami Aisha. Da Mami ta yi magana a canza mata gurin aiki ta ce a'a, ita dai a bata a nan don ta saba. Haka mijinsu ya ba su don yana jin daɗin yadda matan nasa suka haɗe kansu. Hafiz ma girma yake ba su duka. Ba za ka taɓa cewa sun san juna shi da Sauda ba. Dan daga gaisuwa babu abin da ke sake haɗa su. Anisa ko in kaga ta yi wani abu sai ka rantse ita ce ‘yar Habib Lema ba Rafi'a ba. Rafiq kuma bai da matsala. Idan ya shigo gidan ba shi da aikin yi sai tsakanin Rafi'a da Anisa. Bayan wata 2. Baƙar rana. Gidan shiru kamar ba kowa a ciki. Rafi'a na Kaduna gidan Uncle Zaid. Ta je ta yi Anti Safiya zama don tana da juna biyu, kasancewar hutu ake yi. Anisa na biyu ke gurin Anti Maryam. Rafiq na can suna flexing da shi da Malesh. Hafiz da Alhaji Habib sun je wani business trip. Sauda ta kira shi a waya ta ce, "Alhaji, ya Lagos?" Ya ce, "Ho, ban so kika kira ba. Cause surprise nake so na muku. Sai dai kawai ku gan mu. Yanzu ma in less than 2 hours za mu shigo Katsina." Dariya ta yi cikin salon yaudara ta ce, "Ka ce yau da mun sha surprise." Ya ce, "Ina Shatuna?" Ranta ya sosu. Ta tsani ta ji ya ce shatin shi. Gashi shi bai jin komai, gaban kowa ma haka yake ce mata. Zai sani, ita ma za ta sani. Dan kawai ta ba su su ji daɗin lokacin su ne for the meantime kafin ta fara operation ɗinta. Ta daure ta ce, "Ni duk yau ban ganta ba, kila ta fita ko kuma tana ɗaki." Ya ce, "To ki sanar da ita zuwan mu." Ta murguɗa baki kamar yana ganin ta ta ce, "To sai kun ƙara so." Ɗakin Mami Aisha ta shiga da sallama. Tana zaune akan gado da laptop ɗinta. Ta amsa mata cikin sakin fuska ta ce, "Sauda, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau, ya Aisha." Suka yi shiru. Ha Sauda za ta gaya mata dawowa Alhaji sai wata zuciya ta ce kar ki gaya mata. Sake-saken da ta jima tana yi ne ya faɗo mata. Ta tambayi zuciyarta to ko da mata ce ta sami yanzu. Bari in yi amfani da daman nan. Ta miƙe da sauri ta ce, "Bari in ɗan haɗa mana soɓo." Mami Aisha ta ce, "Kamar kin san ina muradin shan zoɓon ki." Ta ce, "Kar ki damu, I won't take long." Da sauri ta shiga ɗakinta tana sake-saken abin yi. Ta yanke hukuncin kiran Makale. A ringin ɗaya biyu ya ɗaga. Cikin muryayen iska ya ce, "Hello matan Lema, ya aka yi ne?" Ta ce, "Makale, kana ina ne?" Ya ce, "Gani gurin Goruba Road." Ta ce, "Dan Allah ya sauri ka zo, akwai aiki." Ya ce, "To gani nan ƙarasowa. Yauwa, idan ka zo ka kira ni." Haka ta koma kicin ta gama haɗa zoɓon ta tsaf. Ta ciro wani kulli daga haɓar zaninta. Magani ne na gari ta zuba a cikin kwaf ɗin ta karkaɗa. Sai kuma ta ciro wasu ƙwayoyin magani ta zuba a ciki. Ta karkaɗa sosai, ta ɗauka ta nufi ɗakin Mami Aisha. "La, har kin yi me?" Ta yi dariya ta ce, "Har na haɗa, ai ba wuya." Ta dire mata jog da kwaf ɗin. Mami ta ce, "Na gode sosai." Ta ce, "Haba, ai ba komai, bari in je in ɗaura sanwar rana." Ba jira ta tsiyaye soɓan a kofi ta sha, ta ƙara tsiyayawa ta shanye, ta kuma ci gaba da aikinta akan kwamfuta. Sauda da ke laɓa a bakin ƙofa ta daka tsalle tana murnar ta sha. Da sauri ta koma ɗakin ta kira Makale ta ce, "Wayya, kana ina?" Ya ce, "Gani nan bakin gate ku, yanzu nake shirin kiranki." Ta ce, "To bari in fito in shigo da kai." Ta yafa mayafi ta fita da kuɗi a hannunta. "Baba, ina kwana?" Sauda ta gaida baba mai gadi. Cike da fara'a da rawar jiki ya amsa, "Mun tashi lafiya, Hajiya." Ta ce, "Lafiya alhamdulillahi. Dama ganyen latas nake so ka siyo min." Ya ce, To ba matsala. Bari in samu yaro ya siyo don kar a bage tsin haka ba kowa." "A'a baba, kai ka je ka siyo, sauri nake yi." Ta faɗa a ɗan fusace. Ya ɗan yi shiru, can ya ce, "To, bari in je da sauri." A nan ta tsaya sai da ta ga wucewarsa, ta leƙa ta ga yayi nisa, ta hango motar Makale daga nesa ta kira shi a waya ya ce, "Hello baby." Ta ce, "Ka shigo Makale." Ya ce, "To gani nan."
Tare suka shigo cikin gidan. A falo ta tsayar da shi ta ce masa ina zuwa. Ta leƙa ɗakin Aisha ta ga ta yi ɗaiɗai akan gadonta, sai faman sharar bacci take yi. Sauda ta yi murmushi ta janyo laptop ɗin ta yi shutting ɗinta down. Ta maida ita cikin jakarta ta ajiye akan side drawer. Ta kwashe soban da cup ɗin ta fita da shi. Ta dawo ta dinga bubbuga Mami Aisha, amma ko shura ba ta yi ba. Kamar matacciya haka take kwance. Sauda ta ɗan yi ihu ta ga ko za ta farka, amma ko motsawa ba ta yi ba. Ta sake murmushi ta ce komai zai tafi yadda na tsara. Bayan minti 30. A bakin gate Hafiz ya dinga hon babu alamun baba mai gadi. To ko ina ya je? Cewar Alhaji Habib. Daidai na Rafik ya danno motar shi kwanar gidan. Ganin motar Uncle Hafiz ya sa shi fitowa daga tashin motar. Ya zo ya kwankwasa ƙofar side ɗin Uncle Hafiz, ya yi winding glass ɗinsa ƙasa. Sannu ku da zuwa, Uncle Hafiz. Daddy, sanni ya hanya. Ba mu san yau za ku dawo ba. Ga baki ɗayansa suka amsa masa gaisuwar. Uncle Hafiz ya ce, muka Rafik, buɗe mana gate ɗin nan. Ban san inda baba ya je ba. Rafik ya kalli gate ɗin ya ce, to ko ina ya je? It's all like him. Ya karasa tare da shiga gidan don buɗe gate ɗin. Uncle Hafiz ya shigo da motarsa. Rafik ma ya je ya shigo da tasa. Sauda na jin dirin mota ta fara tsalle, ta gyara zama akan kujera tare da rabka uban tagumi hannu bibbiyu. Tare su uku suka shigo falon. Alhaji Habib na bawa Rafik labarin business trip ɗinsu. Suka shiga da sallama, ta ɗago ta amsa a sanyaye. Sannu ku da zuwa, Alhaji. Hafiz, sannu. Sanni ya gidan? Rafik ya ce, antinmu lafiya na ganki haka? You look disturbed. Ta ce, Rafik, wallahi mami ce na ji ta shiru. Tana ɗaki tun da na tashi. Na ƙwanƙwasa, na ƙwanƙwasa, shiru. Ni na zata ma ta fita ne, amma baba mai gadi ya bani tabbacin kai kaɗai ka fita yau. Rafik ya ce, to fa, it's all like her. Baccin safe? This is just 12:30. Sauda ta ce, ni ma dai haka na gani. Hafiz ya ce, maybe she needed the sleep. She's just sleeping. Alhaji Habib da ya ji hankalinsa ya ki kwanciya ya ce, kai Rafik, je ka tado ta. Azahar mata kusa. Rafik ya haye sama. Sauda ta ci gaba cewa tun ɗazu da muka yi waya da kai na leƙa don in gaya mata dawo ku, amma na ji ta shiru. Rafik ya kwankwasa ƙofar ɗakin. Mami, kina ciki? Ya murɗa ƙofar sai dai ya ji ta a damƙe. Ya ce, Momi, ki buɗe, Rafik ne. Ko duk baccin ne haka? Momi mana, ki buɗe, Daddy ya dawo. Nan ma shiru. Duk ya ruɗe ya shiga kwankwasa ƙofar iya ƙarfinsa. Alhaji Habib ya ɗan ɗaga murya ya ce, Rafik, har yanzu bata buɗe ba? Daga sama Rafik ya ce, Daddy, ba mata magana, kuma ƙofar is jammed. Da sauri Alhaji Habib ya miƙe ya hau saman. Sahafi suka rufa masa baya. Shi ma knocking ya fara yana cewa, Shatuna, kina ciki? Are you okay? Shatu ta so ki buɗe ƙofa. Sama sama suka ji ana magana. Da suka kasa kunne suka ji muryar namiji ne na cewa, mun shiga uku. Aisha, ki tashi. Tashi, mai gidanki ya dawo. Haba Aisha, duk gajiya ce? Ai ya kamata ki tashi daga baccin nan haka. Ki tashi ki nemo min hanyar fita. Rudani da firgici ya shiga zuciyar Alhaji Habib. Kirjinsa kamar ya tsago rigar shi ya faɗo don tsoro. Hannu ya sa ya toshe bakinsa don wani kuka ne ya ji yana taso masa. Yana ƙoƙarin lalubo addu'a da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Hafiz kuma take ran shi ya bashi wannan makircin Saude ne. Ya kai duban shi ga Saude yana mata kallon tuhuma. Da ta lura da kallon da Hafiz yake mata, ta girgiza kai alamun ba ruwanta. Ta yi saurin kawar da kanta daga duban shi. Rafik da bai fahimci komai bai ci gaba da kwankwasa ƙofar. Mabina, open up please. You are making us worried. Jiya an taba ƙofar, ya matsa baya yana murmushi ya kalli daddyn shi. Ya ce, Dad, she's opening up, she's fine. Ba wanda ya ce da shi komai, sai ƙofar da suka tsira wa ido. Magale na cire makulli ya murda ƙofa ya danna a guje, har yana buge Alhaji Habib da ke kan hanyar shi, da suka bi shi da ido. Hafiz ya yi yunkurin bin shi da gudu, Alhaji Habib ya ƙarfin halin riko Hafiz. Ya girgiza masa kai alamun ya rabu da shi. Rafiq cike da alamun tambaya ya ce, Daddy, waye shi? Alhaji Habib bai ce masa komai ba face hawayen da yake zuba daga idon shi. Ya matsar da Rafiq gefe ya shiga ɗakin Aisha. Burin shi ya ga Aisha ta ce mishi mafarki yake yi, this is not true. Dan so yake ya tashi daga wannan mummunan baccin da yake yi. Hafiz ma ya bi bayan shi. Sauda ma ta rufa musu baya suka kutsa ɗakin Mami Aisha. Shi fa Rafiq kwata kwata kwakwalwar shi ta doɗe. Bai gane komai ba ya bi su a baya. Hafiz sai saurin ɗauke kanshi daga duban Aisha. Sauda kuwa ɗaura hannayenta ta yi guda biyu a ka. Alhaji Habib ya zame ƙasa tare da fashewa da wani irin kuka mai tsima rai. Rafiq da ke tsaye kamar mutum mutumi. Dan duk wasu na'ura da suke aiki a kwakwalwar shi ɗaukewa suka yi ɗib sakamakon abin da ya gani. Mahaifiyar shi ce a kwance tsirara haihuwar uwarta. Da ƙarfi Rafiq ya ce, Mami! Firgigit Mami Aisha ta tashi. Da ƙarfi Mami Aisha ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Ta faɗa tare da neman abin da za ta kare jikinta da shi. Da sauri Sauda ta buɗe closet ɗinta, ta ciro mata zani da hijab ta bata. Ta amsa hannu na rawa ta suturta jikinta. Ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Take ta fashe da kuka. Me ya faru da ni? Aljanu ne suka shige ni ko?
Su suka min tsirara haka? Don Allah ku mun magana. Sauda ta fara kukan munafurci ta ce, "Haba yaya, ya zaki ce haka? Kwarto fa kika kawo cikin ɗaki. Amma yanzu kina neman ce mana baki san me kika yi ba?" Ba su ankara ba suka ga ta yanke jiki ta faɗa a ƙasa, dan kafafuwanta sun gaza ɗaukar ta. A ranta ta ce kwarto. Ta ɗago ta ga yadda Alhaji Habib ke zubar da hawaye. Da sauri ta rarrafa gurinsa ta riƙo hannun shi. Kamar wanda shokin ya taɓa, ya yi saurin janye hannun nashi tare da miƙewa. Ya nuna ta da yatsa yana kuka. "Aisha, kin cuce ni, kin ha'ince ni, kin ci amanata. Was it hard for you to wait for me?" Kuka take yi sosai, ta kasa cewa komai sai girgiza kanta da take yi. Da ƙyar ta ce, "Ka yi haƙuri Habibullah." Wannan magana da ta yi ne sa shi ya tabbatar da zancen. Shi kenan Aisha ta ci amanarsa. Ta kawo kwarto har cikin ɗakinta da tsakar rana, ba tsoron Allah ba komai. "Aisha, na sake ki saki ɗaya." Yana faɗa ya fice daga ɗakin. Sauda ta hau kururuwa ta bi shi a baya. "Haba Alhaji, bai kamata ka yi haka ba. Bai kamata ka yanke hukunci kamar kana bacci ba. Alhaji, ka dawo da ita yanzu dan Allah." Tsawa ya daka mata ya ce, "Saudat, kina so ki bi ta ne?" Ba shiri ta yi shiru, dan kar ta je garin neman ƙiba ta samo rama. Bata ji daɗin saki ɗayan da aka yi mata ba, dan da a zatanta saki uku zai yi mata, amma ɗayan ma ba laifi. Dan za ta tabbatar Aisha bata dawo gidan ba har abada. Hafiz ya kalle ta cike da tausayi, dan tabbas ya san wannan aikin Sauda ne. Da ya rasa me zai ce shi ma sai ya fice daga ɗakin, ya rage daga Rafik sai Mami. Har yanzu tana nan duke inda Habib ya batta. Rafik ma na nan tsaye, ya kasa ko motsi. Abubuwa ne suke ta dawo masa a kai. Ya kasa yarda da abin da idonsa ya gani. Da ya rintsa ido Mami yake gani tsirara. Mami ta ɗago kai a hankali ta sauke idanuwanta akan Rafik. Ta ga jijiyoyinsa sun mimmiƙe, fuskar nan tasa ta yi ja, idanuwansa ma sun kaɗa sun yi jawur. Bata damu da halin da take ciki ba ta miƙe ta nufo Rafik. Yanayin da ta gan shi ya firgita ta matuƙa, don bata taɓa ganin shi a haka ba. Hannu ta cira za ta riƙo shi don ta zaunar da shi akan gado. Da sauri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Don't touch me, kar ki taɓa ni." Cike da mamaki ta kalle shi, tsana da ƙiyayya ta gani kwance akan fuskar Rafik. "Ba na so in sake ganin ki." Baki na rawa ta ce, "Rafik, wallahi na tsane ki." Kafin ya sake magana ya ji wani lafiyayyen mari akan fuskarsa, ya sa hannu ya dafe kuncinsa. Yana ɗagowa ya ji an ƙara saka masa wani marin da ya fi na ɗazu zafi. Duk a zaton shi mamun ce take marinsa. Ɗagowa ya dan ya sake yaɓa mata wasu baƙaƙen maganganun sai ya ga akasin hakan. Hannun mami ne riƙe da na Uncle Zaid da yake shirin ƙara masa wani marin karo na uku. Huci Zaid ke yi ya nuna Rafik da hannu. "How dare you, Rafik? Ka san da wanda kake magana?" Rafik bai bi ta kan Zaid ba, ya kalli mami ido cikin ido ya ce, "I wish I had a different mother." Ya juya ya fice. Cikin zafin rai Zaid ya kira shi. "Rafik Habib Lema, come back here." Mami ta yi saurin cewa, "Zaid, laifina ne. Na mishi babban laifi. Na wa kowa laifi. Ban san takamaiman me ya faru ba, ban san abin da suke zargi na da shi a kai ba." Zaid ya ce, "Wai mami, me yake faruwa ne? Na rasa ganewa. Tun kafin na shigo Katsina nake ta kiran layin ki baya shiga. Yanzu da na shigo gida na ga alamun babu lafiya, dan Hafiz na ƙasa yana kuka. Ina tambaye shi me yake faruwa ya kasa mun magana. Ban bi ta kan kowa ba na hawo sama nan gurin ki. Sai kuma na samu wannan mugun kalamai daga bakin Rafik da yake faɗa miki. Ina zargin Rafik ya fara shaye-shaye fa." Mami na kuka sosai ta ce, "Ko ɗaya Zaid, Rafik na da hujjar yin abin da ya fi haka." Nan ta labarta masa iya abin da ta sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Zaid yake ta maimaitawa har sai da mami ta nadama gaya masa. A zatanta shi ma ya yarda da zargin da ake mata na kawo kwarto har cikin gida. Ta ce, "Zaid, wallahi ban san komai game da hakan ba. Ni kawai tashi ne na tsinci kaina a haka." Zaid ya ce, "Yi shiru mami, kar ki zunubi, na san halinki. Wallahi akwai wata ƙullalliya. Akwai wani abu a ƙasa. Tabbas wannan wani tuggu ne aka shirya miki. To sai dai wa?" Mami ta ce, "Allahu a'alam. Zaid, ka saurare ni da kyau. Wannan ɓoyayyen al'amari ne da ba wanda ya sani sai Allah. Habib ya sake ni. Ina so ka kula min da yarana. Ko ma waye wannan ya fara bibiya ta na san ba zai ƙyale ‘ya'yana ba. Dole wata rana zai dawo gare su. Sun ci nasara a kaina. Zaid, kasu ci nasara a kan ‘ya'yana. Zaid, ina so daidai ka kula min da ‘ya'yana, don Allah." Zaid na kuka ya ce, "Mami, yaya yayi saurin yanke hukunci. Na yi imanin baya cikin hayyacinsa sanda ya sake ki. Mu bari ya sako, sai a yi magana, na san gaskiya za ta fito. Zai dawo da ke ɗakin ki." Marmashin takaici ta ce, "Zaid kenan. Yanzu dai ba wannan ba. Rafik ya yi fushi sosai, fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Ina tsoron kar zuciya ta kai shi yin aikin da na sani. Ina tsoron zuciyar Rafik. Zaid, ka bi shi dan Allah, ka kula min da ɗana." Kama wanda aka tsikara ya tashi zambar, dan shi har ya manta ma da halin da ya ga Rafik ɗazu. "Mami, ki jira ni, ina nan dawowa kuma komai zai koma daidai insha Allahu." A hankali ta ce, "Je ka Zaid."
Je ka, ba komai. Bai sake magana ba ya fice da sauri. Matattakala bibbiyu uku uku haka ya dinga haɗawa yana sauka ƙasa. Sai dai ga mamakin shi yana fita haraba gidan ya ga an wangale gate. Ya duba gefe ya ga babu motar Rafiq. Daidai na kuma sai ga baba mai gadi ya shigo gidan da cefanen latas ɗin da Saude ta aike shi a hannu. Zaid ya ce, "Baba, ina Rafiq?" Baba mai gadi ya ce, "Yanzu nan na ga motar shi ta wuce fu. Na tsorata da yadda na ga yana tuƙi. Da alama sauri yake yi." Hankalin Zaid ya tashi. Yana tafiya ya amsa baba mai gadi da cewa, "Akwai matsala a gidan nan baba, matsala babba." Zaid ya faɗa motar shi ya bi bayan Rafiq. Baba mai gadi ya mishi Allah ya kiyaye. Zaid na fita ita ma ta haɗa kayanta. Kana ganin ta kasan hankalinta a tashe yake. Duk wasu abubuwan da take buƙata ta ɗauka. Ta sako ƙasa ta buɗe motarta da ta siya da kuɗinta ta tura akwatin a ciki. Da sauri baba mai gadi ya nufo gunta. "Hajiya, lafiya? Tafiya zaki yi ne? In ce dai lafiya na ga fuskar ki ta yi ja. Kuka kika yi ne?" Da ƙyar ta ce mishi, "Baba, Habib ya sake ni." Baba mai gadi ya hau salati. "Yau mun shiga uku. Shi Habibun ne ya sake ki? Me ya zafi haka?" Murmushi ta ce, "Baba, bari in tafi, dan Allah a kula min da Sarafik. Akwai wata masifa da ta kunno min kai cikin gidan nan." Baba da ya fara kwalla ya ce, "Insha Allah, Allah ya sa ku daidaita da Alhajin ya dawo da ke ɗakin ki. Don wallahi ba shi kaɗai ya rashi ba, mu ma mun yi." Mami ta amsa da nagode. Ta buɗe motar ta shiga, ta bar haraba gidan Habib Lema. Gudun da Rafik yake yi na tashin hankali ne, kamar zai bige mutane. Allah da ya ci gaba da kare shi, dan ba ganin gabansa yake yi ba. Gudu kawai yake yi ba tare da ya san inda yake dosa ba. Kiran Zaid ne ya shigo wayarsa, amma yanda sauran suka shigo, wannan ma haka ya yanke ba tare da ya ɗauka ba. Zaid ya damu matuƙa. Da ƙyar ya samu nutsuwa kiran Malaysia ji in gidansa Rafik ya nufo. Malaysia ya bashi tabbacin cewa tun gurin 11 suka rabu. Gudu Zaid yake yi yana duba hagu da dama inda zai ga Rafik. Kawai dai ya yanke hukuncin bin hanyar jami'a ta wurin Ring Road. Ya ƙara gudu. Ba jimawa kuwa ya fara hango motar Rafik daga can nesa. Gudu yake yi kamar ɗan tseren mota. Zaid ya hamdala ya sake ƙara gudun tashi motar. Ko da ya samu ya ƙaraso kusa da shi yana ta masa wani amma ya ki tsayawa. Ta madubin motar shi ya gane motar Uncle Zaid, shi ma ya ƙara gudun tashi motar. Shi ma Zaid ya ƙara tashi. Gudun da suke yi ya fi kama da na masu tsere, ba mai niyyar tsayawa. Burin Zaid ya tarar da Rafik. Shi kuwa ba shi da burin da ya wuce ta tafiya har sai ya manta damuwar shi. Zaid ya taka motar da ƙarfi har Allah ya ba shi ikon shan gaban Rafik. Ran Rafik ya ƙara ɓaci. Niyyar shi ya ci gaba da gudun har ya buge motar Zaid, amma sai zuciyar shi ta ki bashi haɗin kai. Uncle Zaid ne fa a motar. Mutumin da yake matuƙar ƙauna ba zai iya bige shi ba. Ba shi da wani zaɓin da ya wuce ya taka birki. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!